Ne za a maimaitawa Sardaunan Maula tambaya, ba maimaitawa ba.
tambaya.
Za a canza mai wata tambaya tunda waccan ta yi tauri, ya gaza ba da ansa. Bari a canza mai wata.
Ashal.
Kuma Bukhari da Muslim.
To.
Ciki za a yi mai tambaye. Ba ni Bukhari da Muslim duka, kawo su.
To.
Kawo Bukhari, kawo Muslim, duk a daga masu. Na farko ga Bukhari, ga kuma Muslim. Sardaunan Maula, ciki ne za a canza maka tambaya. Na farko, a ƙa'ida ta jagoranci na addinin Musulunci, duk wanda kuka yi ma mubaya'a ya zama shine jagoranku, to a Bukhari da Muslim ƙa'idar jagorancin nan ba a yi mashi tawaye ko mi ya aikata na laifi, illa an tarau kufran bawahan, sai in kun ga kafirci ƙarara. Amma duk wani sabo da zai yi, ko shan giya ko zina ko ƙarya ko wani abu, aka ce duk wannan bai daga cikin abin da zai sa ku yi mashi tawaye. To yanzu zan karanto hadisan ne. Kai Sardauna Maula da kuka yi wa Baba na Jos tawaye, ina so ka zo ka gaya mana me kafircin da Baba na Jos yayi, kafircin kuma na ƙarara yasa kuka yi mashi tawaye. Shine kawai tambaye, kafircin Baba na Jos shi za a gaya mana. Mu dai mun diba ba mu ga wani abu da Baba na Jos yayi na kafirci ba. To gaya kuma kuna cikin tafiya tare kuka zama 'yan tawaye kuka balle. Ko kuma ga hadisi ya gaya mana in ka sake kai tawaye to mutuwar jahiliya za ku yi ta yi, duk ibada da kuka yi kun yi ta banza.
Ko yana sabo kuma.
Ko yana sabo, ta aka yi illa an tarau kufran bawahan. Za mu karanta hadisin ne yanzu. Saboda haka yanzu abin da muke jira, tawayen nan da kuka yi kuka balle daga wurin Baba na Jos, to ya zama duk ibada da kuke kuna yin ta ta banza, kuna mutuwar jahiliya ne. Sai dai yanzu ka zo ka gaya mana kafircin da Baba na Jos ya yi karara wanda ya sa kuka yi mashi tawaye, shine yanzu muke jira ku kawo. Bari mu karanta hadisin Alramma. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 756. Faqal, ya ce فيما أخذ أن بايعنا على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وعسرة علينا وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. Shine a ƙa'idar duk wanda aka yi ma mubaya'a ana tafiya ya zama jagoran ku ne, to za ku yi mai da'a akan abu ko da daɗi ko ba daɗi ko wahala ko abu na kunci. Kai har ma aka ce wa asratan alaina, ko da ya nuna fifiko a cikin jama'a, ya nuna son kai, to babu yadda za a yi mashi tawaye. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kuma ba za mu yi mai jayayya a cikin wannan matsayin nashi ba. Sai aka ce ta ya za a yi ku yi mashi jayayya ku yi tawaye? Sai aka ce illa an tarau kufran bawahan, sai in kun ga kafirci kuma kufran bawahan ƙarara, indakum minallahi fihi burhanu, wanda kuke da dalili ga yanan na cewa kafirci ne yayi, bai buƙatar wani ƙarin bayani, kowa in ya gani ya san kafirci ne. Banda sabo, banda irin su shan giya, su caca, su zina, su ƙarya, banda su, illa an tarau kufran bawahan. To shine tambayar da gare mu shine, shi yanzu Baba na Jos da kuka balle daga jikin shi, mun san dai ba wani abu ne na addini ya haɗa ku ba, muna da masaniya abin da ya haɗa ku. Kuɗi ne da aka yi launching aka tara miliyan 70 da wani abu. Kuma a rikicin kuɗin ma kuke baku da gaskiya, domin shi Baba na Jos ya ce akwai wani aikin addini da za a yi da kuɗin nan, ku kuma kuka ce a'a, buƙata ku a raba a baku. Saboda haka a rikicin ma Baba na Jos shi ke da gaskiya, dan an haɗa ne na aikin Allah, ya ce aikin Allah za a yi da su, ku ya ɗan yan muku wani abu, ku kuma kuka ce a'a, wannan abun shi yasa kuka balle. In kun mance in tuna muku abin da ya faru, dan ma ku ce wani laihi ne yayi. A'a, ba laihin da Baba na Jos yayi. Bari in tuna muku abin da ya haɗa ku. Bismillah, kowa ya ji.
Je Jos da su aka haɗu aka tsara yadda za a yi launching. Muka zo muka yi launching ɗin a cikin garin Bauchi. Aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10. Sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi. Wasu suka ce kar a je, muka ce a shugaba ce a'a, ba girma muke nema ba, mu bi shi mu je mu ciyo. Muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin launching ɗin su duk shekara tun kamin Izala ta haɗe, sun gama shirye-shiryen su, kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin. Saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5, su ɗauki miliyan 68. Motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda bakwai, su ba mu guda uku.
To kun ji abin da ya haɗa ku. To abin da ke faruwa, ya ce muku akwai abin da za a yi da su. Aiki ne na addinin Musulunci.
Haka ne.
Ku kuma kuka zo kuka nuna sai an kasa. Kaga a rikicin ma da ya faru kuke baku da gaskiya, ba za ku bashi ya aikin Allah ba, shine jagoran ku ba. Ga kuma hadisi ya ga muku wa Allah nunazi al'amra ahlahu.
Ba magana ku yi mashi jayayya duk abin da ya ce za a yi. Sai aka ce ba za ku yi tawaye ba illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah fihi burhanun, sai in ya zama kun ga wani kafirci da yayi karara. To yanzu ina son kafircin da Baba na Jos yayi karara wanda kuka yi mashi tawaye. In ba haka ba kuma ku duba cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1851, wanda aka ce wa man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun, aka ce mata mitatun jahiliya. Duk wanda ya sake yana mutuwa alhali yayi tawaye daga wurin jagoran shi, to mutuwar jahiliya ce yake. Duk sallah da azumi da zakka da duk abin da yake yayi a banza.
To, in ji hadisin su.
In ji hadisin, ga nan hadisi ya faɗa a cikin Sahihu Muslim. Kuma su Baba na Jos dan ba 'yan ta'adda bane, a ka'ida cewa suka yi, hadisi ya nuna duk wanda ya tawaye ma a sa takobi ko dan waye a yaƙe shi. Yana nan a cikin Muslim shi ma. A Muslim, in ka diba a cikin Muslim, hadisi na ƙarƙashin wannan hadisin kenan, wato a cikin far'i hadisi na 1851 ɗin, abin da ya ce cewa ya in ka je na da 52, sai ya ce faman arada ayyu farriqa amara hadhihi al-umma wa hiya jami'un fadribuhu bisayfi ka'inan man kana.
To.
Cewa aka duk mutumin da ya sake ya zama ɗan tawaye ana cikin tafiya, sai aka ce to a sa takobi a yaƙe shi ko ɗan waye. Shine ma'ana ka'inan man kana, ko ɗan waye. To dan su Baba na Jos ba 'yan ta'adda bane, da ya kuma za su Tunda kuka yi tawaye.
Gaskiya ne.
Da haka yanzu tambayar mu kawai kwana ɗaya ce muke nema: su Baba na Jos da kuka yi wa Baba na Jos tawaye, ina kufuran bawahan? Wani kafirci yayi karar? Mu dai ba mu gani ba. Saboda haka ku muke jira. In ba haka ba kuma kenan yanzu duk ibada da kuke ta banza ce a hadisi gaya. Saboda haka yanzu mu abin da muke jira mu ji kafircin Baba na Jos. Kuma kafirci an tarau kufuran bawahan, kafirci karara. Kuma hadisin ya nuna banda irin su shan giya, su caca, su zina, su karto, duk wannan laifukan ma kaga ba san Baba na Jos da su ba.
Ƙwarai ko.
To ba su ma ake nufi ba, sai dai kafirci karar mutum ya ce bai yarda da Allah ba ko ya zo ya shirka, illa an tarau kufran bawahan. Saboda haka wannan shine tambaye.
To, mai sauƙi kuma.
Mai sauƙi, simple na ce maka. Kawai abin da ya rage yanzu ya ce Baba na Jos ga kafircin da yake karara, shikenan sai mu ce eh, ya kamata ku yi tawaye.
Gare ku.
Sai a ɗauko shi a aza shi a mizani a gashin ya kai kufran bawahan din da gaske ne. Yanzu wannan tambayar ita kadai muke jira. Ya gaya mana kafircin Baba na Jos karara wanda ya mashi tawaye. Idan kuma wannan tawayen da kuka yi babu kufran bawahan, to abu ɗaya ne kawai shi zamu nema wurin ku, shine ku ce to ga kafircin da Baba na Jos ya yi karara, shikenan. Alaramma, bari mu gangara wurin masu tambaya. Shi yasa na ce ma ta yi komai sauƙi ita.
Akwai sauƙi.
Eh, na ce cikin bacci ma in yani a mafarki zai amsa ta.
Kuma cikin hadisi.
Eh, kuma a hadisi. Alaramma, bismillah.